بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Lahadi ce da ta daidai da 19 ga watan Zulhijja, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1433. Amma tun jiya ake rubuta 19 nan, amma da rana fa. To, 19 ga watan Zulhijja, hijira na da 1433, daidai da 4 ga watan Nuwamba shekara ta 2012. Wannan shine kaset na 58 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Alfatwal Hamawiyyatul Kubra, wallafa Shekul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyat al-Harrani, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan jama'a ba su manta ba, muna karatu dangane da wata matsala mai matuƙar muhimmanci ta firasa. Kamar kullum kuma, littafin Ibn Taymiyya Alfatwal Hamawiyyatul Kubra, tambaya ce aka rubuto aka ce, "Algafarta malam, ina ma'anar ayoyi da hadisan da ke bayanin siffofin Allah? Menene Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya fassara waɗannan ayoyi da hadisai? Malamai daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa me suka ce?" Shine Ibnu Taymiyya ya rubuta wannan littafi. Wata mas'ala ce ya ɗauko dangane da wata mummuna aƙida ta sufaye. Za ka ga mafi yawancin sufi idan ya yi da'awar ɗariƙa ta kaza ko kaza ko kaza, sai ga ya fara ƙoƙarin da'awar ilmin gaibi. An fahimta jama'a? Misali, Kaulaha lokacin da ya zo Najeriya, sai da yawa Ironsi alkawari, wato mai kada, sai da ya mishi alkawarin cewa zai yi mulki har tsawon shekaru 100. Bayan ya tafi da 'yan kwanaki kaɗan, aka kifar da gwamnatin shi, aka hallaka kafiri. Haka al'amarin yake. Gaskiya, 'yan ɗariƙu na sufaye sun ƙware akan da'awa ta ilmul ghaib da ƙoƙarin nuna su suna da wani hasashe da sun yi magana kawai za ta ci. To sa'an nan da kuma babban maganar da muka karanto akan ƙoƙarin nuna cewa su sukan kai wani matsayi na ibada wanda daga nan kuma sai a yafe musu ita kanta ibadar. Duk malam ya bayyana cewa wannan kafirci ne kuma ɓata ce, sai dai wanda aka same shi da taɓuwar hankali ko motsuwa ko buguwar kai ko shafa aljanu ko hauka, to wannan sai a bashi uzuri. Amma in dai yana cikin lafiyar shi, to babu shakka in ya hukunta kanshi akan cewa shari'a ta sauka akan shi, to ya zama kafiri. Kun ga wannan littafi, ɗan ɗariƙa ne ya rubuta shi a ƙasar Masar. Gashi a Tabaqatul Kubra al-musamma bi Lawaqih al-Anwari fi Tabaqatul Akhyari. Wani malami an fi sanin shi da Abul Mawahib Abdul Wahab ɗan Ahmad ɗan Ali al-Ansari Shafi'i al-Misri, an fi sanin shi da shahararren sunan shi Sha'rani. Tabaqatul Kubra ta Sha'rani. Wannan littafin, idan baka karanta wannan littafin ba, kana da'awar sunna ko da'awar salafiya, to har yanzu baka ji labarin 'yan ɗariƙa ba. A cikin wannan littafin akwai bayanai na 'yan ɗariƙa, za ka ga ire-iren waɗannan abubuwan. Wannan dai da farko ba ɗan Izala ne ba, ba Ahlus Sunna ne ba, ba salafi ba ne ya rubuta littafin, shi ma ɗan ɗariƙa ne. Kuma ya rubuta littafin ne yana ce mishi wai feshi na haske dangane da matakaiya na zaɓaɓɓun mutane. To amma abin takaicin shine sai ya fara da manyan mutane irin su Abubakar ne Siddiq, ya ainihin ƙare da manya-manyan malamai irin su Imamu Ahmad ibn Hanbali, su Sufiyani ibn Uyayna, da manyan bayan Allah cikin ainihin malaman sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa. To sa'an nan kuma sai ya kwanto kuraye na ɗariƙa, sai ya fara zubo waɗannan mutane waɗanda in ma maƙaryata.
Imma matsafa, imma masu taɓuwar hankali. Dole ne su zama ɗayan waɗannan uku, domin kalmomi ne suke yi na kafirci, ayyuka ne suke na zindiƙanci, amma kuma suna nuna cewa su waɗannan abubuwan gare su to daidai ne. To lallai dai kana da'awar salafiya ko da'awar sunna ko ɗan izala ne kai, to in baka taɓa jin labarin ɗan ɗariƙa ya faɗi kanshi da kansu ba, to ka samu wannan littafi Tabaqatul Kubra, wallafa ainihin Sha'rani. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. A cikin wannan littafin za ku ga duk abubuwan da malamai suke bayyana cewa kafirci ne. To sai ka auna akan wannan da aka ce ya aikata wannan abun. To in ma dai mahaukaci ne, to kaga yana da uzuri. In ba haka ba, to wannan mutumin matsafi ne, to kaga matsafi ne, ya tabbata kafiri. Idan ba haka ba, to ya tabbata wannan mutumin zindiki ne, wato ya yi ko ya faɗi waɗannan abubuwan ne da nufin rugurguza addinin Musulunci. An fahimta? To sa'annan sai wani hamshakin tafsiri wanda shi ma ɗan ɗariƙa ne ya rubuta shi, shine Sawi. Tafsirin Sawi ma, in kana son ka ji irin aƙidoji da karatuttukan 'yan ɗariƙa da rubutun hannunsu, to ka karanta ainihin tafsirin Sawi. Sawi ɗan ɗariƙa ne. To idan ka sami ire-iren waɗannan, to shine ka fara jin labaran 'yan ɗariƙa daga bakin 'yan ɗariƙa kenan ko daga alƙalumansu. Kuma a nan ne za ka rinka auna da waɗannan maganganu na malaman Musulunci wanda za su taimaka maka ka gane ainihin matsayinsu. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Jiya mun yi magana akan firasa, muka lalabi littafin Ibn al-Qayyim, muka kasa ganin littafin, muka caza cikin kwakwalwarmu kuma muka kasa tuno sunan littafin. Tsarki ya tabbata ga Allah. Wannan littafi gashi, At-Turuqul Hikmiyya, At-Turuqul Hikmiyya ko At-Turuqul Hukumiyya, duk kana iya karanta shi da haka, wato hanyoyin hikima ko hanyoyin tsari ko hanyoyin hukunce-hukunce fi siyasati shar'iyya, dangane da siyasa ta shari'a. Bari dan yi mana wani bayani don na tabbatar da yawa ba su san menene wannan littafin yake nufi ba. Wato a cikin shari'ar Musulunci akwai wasu hanyoyi da ake bi ake mu'amalantar jama'a, ake mulkar jama'a, waɗanda waɗannan ba nassoshi ne na Alƙur'ani da sunna ba. To waɗannan hanyoyin su ake kira at-turuq al-hukumiyya. Su ne irin waɗanda muka fara magana. Asalin abin da ya kai Ibn al-Qayyim ma ya rubuta wannan littafin kenan, tun shafin farko abin da ya faɗi kenan. Tambaya aka yi mishi, ina hukuncin alƙali ko shugaba ko wani malami ya yi wata magana ta hukunci amma da firasa, ya yi hasashe saboda ƙarfin imani ko kuma saboda waɗansu dalilai da ya gani? To daga haka ne Ibnu Taymiyya, ai Ibnu Qayyim, ya fara kawo bayani dangane da firasa, nau'u'ukanta, misalanta da ta faru a aikace ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga sahabbai, ga wasu annabawa, ga wasu sarakuna, ga wasu malamai. Ya yi ta kawowa. Daga ƙarshe har ya tafi yana bayani dangane da ƙiyafa. Duk ya tattara su, sun shiga ƙarƙashin abin da za a iya kiran shi firasa ne a ainihin dunkule. Shine ka yi amfani da wasu alamomi da makamantansu waɗanda za su taimaka maka sai kai wata magana. Wannan littafin na daga cikin littafan da nake kwaɗaitar da ɗalibin ilimi, tare da cewa littattafan Ibn al-Qayyim, wallahi in dai game da ire-iren waɗannan al'amura ne, game da abubuwan nabawi, game da abin da ya shafi ire-iren waɗannan fatoyi, to ina tabbatar maka kuma anan Allah ya mishi baiwar da bai wa malamin shi ba. Tsarki ya tabbata ga Allah. Amma dai kamar yadda Shehu Usmanu ke cewa, in qila fiya bi mawjatin, in qila fiya bi husni dhanni ma qila, fa ana fa mawjatun min amwaji Jibrila. Yace in ma an ce ni wata tsiya ce, eh, ba komai bane ai, ni digon kumfa ɗaya ce ta malami na Malam Jibril Ibn Umar. Abinda wannan magana take nufi da kawo ta anan shine, tare da mun ce Allah ya mishi wannan baiwa da bai malamin shi ba, to amma duk wannan baiwa cikin baiwar malamin shi ce, domin shi ya karantar da shi.
Domin shi ma da kuka gan shi da ɗan uwan ɗayan ne, abokin tafiyan ɗayan, shi ma da ɗan ɗariƙa ne. An gano? Ibn al-Qayyim ɗan ɗariƙa ne ghali, mai zaƙewa. Shi da kanshi ya faɗa haka a cikin nuniyar shi. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare. Da haka ku samu wannan littafi domin bayani dangane da abin da ya shafi firasa ɗin da kuma abubuwan da suke ƙarƙashinta na ƙiyafa, a iya duban tafin hannun wane, a dubi tafin hannun wane, sai a ce wannan suna da dangantaka. An fahimta jama'a? Amma fa wannan abin baka ƙware ba ko na daga cikin hanyoyin da kuma 'yan tsubbu fa suke tsubbu. Zaka je zaka ga abin da ke ƙara ruɗarwa, in baka san shaiɗanun mutanen nan ba, wani lokacin Ƙur'ani za a buɗe. In aka buɗe sai a dafa, sai a ce dafa da yatsunka. In ka dafa, eh, sai ɗago hannayenka, sai ga yana duba haka, sai ka ji ya fara jawabi. To sai abin ya ruɗa ka, sai ka ga, ah, to me laifin Ƙur'ani ne aka sa ka dafa, kuma sai da kai alwala, kuma malami ne, kuma ba abin da ya kawai da ya duba kawai sai maka fassara. Wallahi duba ne. Ƙur'ani la yu'akhiru wa la yuqaddim, ba shi da wata amfani a nan, an kawo ne don a ruɗar da kai kawai, a buga kan jahili ne. Don in ka ga Ƙur'ani an san za ka ruɗu, ka ce da Ƙur'ani aka yi aiki. Hasali ma ƙarin laifi ne saka Ƙur'ani a cikin abin da ma ba a saka Ƙur'ani ba da ya fi sauƙi. Allah ya kyauta. To idan kana neman tantance waɗannan matsalolin kuma dangane da abin da ya shafi bambance waye waliyi, don haka abin da ya karama ce, waye zindiki, don haka abin da ya zindiƙanci ne, wane ne ɗan duba, don haka abin da ya duba ne, waye ɗan sihiri, don haka abin da ya rufa ido ne, waye ɗan damfara, don haka abin da ya shigo maka damfara ce. Ka samu wannan littafi gashi nan, al-Imam al-Qadi Abubakar Muhammad dan Tayyibu Ibn al-Baqillani. Al-Imam al-Baqillani shi ya rubuta wannan littafi yau wajen shekara 900 da ta gabata. Kitabul Bayan عن الفرق بين المعجزات والكرامات والحيل والكهانة والسحر والنارنجات. Yace littafin da ke bayanin bambanci tsakanin mu'ujizar annabawa da karamar waliyai, da ainihin wato dabara masu dabara da kuma bokanci masu bokanci, da sihirin masu sihiri, sannan sai kuma rufa idon masu rufa ido. Gashi ka samu wannan littafi, in ka karanta shi za ka iya tantance waɗannan abubuwan ta hanyar bayyana maka, kaga siffofi kaza, siffofi kaza, in ka gani game da mutum, to wannan mutumi annabi ne. In kaga kaza, kaga kaza, to wannan mutum waliyi ne. In kaga kaza, kaga kaza, to boka ne. In kaga kaza, kaga kaza, to dan wayo ne. Akwai wanda yake ba tsubbu ba bokanci, wayo ne kawai zai maka. Ba tsubbu ba bokanci su ne waɗanda muka faɗi. Sai a samu 'ya'yan kalkashi busassu, busasshen seed, 'ya'yan kalkashi, in aka same su, in suka bushe, kana ɗiban ruwa ka zuba su a ciki, bayan 'yan mintuna sai ga sun zama tsutsotsi. Shi kenan kawai. Yanzu kaga wannan ba wata damfara, ba wani a wayo ne kawai aka yi maka, an rena hankalinka ne saboda baka yi zaman ƙauye ba. Ko kun fahimta jama'a? To yanzu kaga irin wannan su ne fa sai a kulle, sai a ce to ga maganin ciwon haƙori, sai a tafi kasuwar ƙauye, sai an samu wani dama haƙoran shi sun fara ɓallewa, sai a ce zo nan, ba ko kwabanka ake so, ɗibi kurkura wannan maganin. ‘Ya'yan kalkashin ne za a bashi, yana zuba a bakin ya kurkura, sai a ce to ka kurkura, eh, to ɗan tsaya. To ya gama buɗewa, lokacin tsutsotsin sun fito, sai a ce to zubar a nan, ya zubar fatsar, sai ga tsutsotsin ce ce a'udhu billah. Ya ce to akwai magani, ₦500. Duk suna nan yan iska a Rimin Gado, can na fara ganin su a kasuwar Rimin Gado da take ce ran Laraba. Yan damfara ne. An fahimta ko? Kana cikin tafiya sai ga mutum ya jawo wata doguwar tsutsa daga hancinka, ice inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai sake ta, sai ta koma. Kaga da inda zaka je dole ka tsaya. To waɗannan kuma fa su ne yan narinjat, yan damfara ne. To su waɗannan akwai tsafi a cikin harkarsu. Ko Kun fahimta jama'a? To duk suna nan fa. To in ka karanta wannan littafin duk zaka iya muƙawamanta su. Shi yasa akwai aiki akan Ahlus sunna. Duk Ahlus sunna ne kawai za su faɗa da wannan. Yan ɗariƙa ko waɗannan duk addinin su ɗaya. In ɗan ɗariƙa ya wuce wani yana damfarar mutane, ba ruwan shi da shi. In ɗan ɗariƙa ya wuce wani yana yin ainihin guru da laya, ko yana ba da rubutu, ko yana ba da wani fatahi, ba ruwan shi da shi. In ya ga karuwa na iskanci ko ɗan daudu, ba ruwansu su, duk ba matsala ba ne. Matsala in ka fara cewa bid'a. To don haka Ahlus sunna su ne kawai za su yi karo da waɗannan miyagu. Idan Ahlus sunna ba su kare su ba, to barna za ta faru a duniya. To in Ahlus sunna suka yi shiru, to barna za ta yi yawa. Haka Ahlus sunna ne kawai za su shirya wannan faɗan. Kuma wannan faɗan ba na bindiga ba ne, faɗa ne na ilimi da wayar da kan mutane. Dan a lokacin da kuka wayar da kan mutane, shikenan, sai mutane su watse musu. Da zarar an watse musu, shikenan. Kaga mutum yana tsalle yana shiga cikin wuta, in ma tsafi ne, karanta Ayatul Kursi, karanta Falaki da Nasi, yanzu nan zai watse, wuta za ta ci kafiri. Ko kuma a gane cewa ashe kewaya ta yake, ko kuma zuwa yake kusance ta, amma sai idanuwan ku shedanun sai su rinka cuɗanya wutar da shi, sai ku rinka ga cikin wutar yake shiga, amma ba cikin wutar ba ne. Ko kun fahimci wannan jama'a? Wannan me makarin shi? Qul a'udhu birabbil falaq, birabbin nasi, hada da qul huwallahu, hada da Ayatul Kursi. In ba haka ba, ɗauko Ayatul Baqara wadda ainihin take magana akan wata ba'u ma tatlu shayatin, ko kuma ɗauko duk wata aya da aka yi tarihin Annabi Musa dangane da fa'ulqiyas saharatu sajidin. Da ka fara karanta, wannan asirin zai karye, za a gane cewa ƙarya ne, ba shiga wutar yake ba. Kun ga Ahlus sunna ne kawai za su iya wannan. In ba wannan ba fa, da gaske cikin wutar yake shiga, ba rufa ido ba ne. Shi kuma samo gishiri ka zuba a ruwa, ka ce ya wanka, ya wanke jikin shi da ruwan gishirin, sannan ya dawo ya shiga. Kitse ne yake goga a jikin shi na kunkuru, kitsan kunkuru. In ka shafa, ko kai ka gwada kawai, chemistry ne. Kitsan kunkuru, ka samo kitsan kunkuru ka shafe hannunka, za ka soka a wuta. Kai kanka ɗan izala za ka yi, saboda chemistry ne kawai. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka wannan shine fashartakar da suke cewa babu inda a Ƙur'ani ko hadisi aka ce wuta ba ta cin sharifi. Babu inda aka ce a Ƙur'ani ko hadisi ƙarfe baya cin sharifi. Saboda haka idan kun gane wannan jama'a, to lallai sai ku fahimci ahli sunna sai kun shirya wannan karan, ku kaɗai ne za ku yi da su. Yan bid'a ba za su yi da su ba. Sannan mudda'i sunna, mudda'i salafiya ba za su iya wannan ba. Duk waɗanda suke da'awa ba za su iya, don da sun ga abin ya zama abin tsoro sai su kauce, sai su ja baki su shiru. Su suna da'awar sunna ne da salafiya kawai inda za a yabe su, amma inda za ka kwaɓe a tsine musu albarka ba za su yi ba, matsorata ne su. Don haka akwai wannan babban aikin a kanku. Allah maraukakin sarki ya taimaka. Sai mu dawo cikin karatun littafi. Malam ya magana ya ce wal firasatu haqqun ala usulin zakarnaha. Amma ita firasa, wato hasashe, to gaskiya ce, amma a bisa ƙa'idojin da muka ambace su a can baya. An fahimta jama'a? A bisa ƙa'idojin da aka ambata, kun ga mun tattauna ko da anan ko? Daga cikin fassarar firasa, in ba ku manta ba, mun ji cewa manyan malamai sun ce hiya khatirun yahjimu ala alqalbi yanfi ma yudadduhu yathibu ala alqalbi ka wuthub al-asad ala al-farisiyya farisa aw nurun yaqdhifuhu Allah fi alqalb, ko kuma ka ce haske ne Allah yake saka shi a cikin zuciya, fa yakhturu lahu shay, sai wani abu sai kyankyasu a cikin zuciya, fa yakunu kama khatara lahu, al'amarin sai ya faru kamar yadda abin ya kyankyasu a zuciyar shi. Wa yanfudu ila al'aini, daga nan sai zarce sai ya taho ido, fayara ma la yarahu ghayruhu, shi wannan mutumin sai ya rinka ganin abin karara yadda wani ba zai ga abin ba sai in ya faru. To da zaran ya kyankyasu a zuciyar shi, idan ya ce jama'a kaza zai faru, to ya kyankyasa a zuciya.
Ya taho ido da yake ya gani yanzu, ya ga haqqul yaqin, ya ga ainal yaqin, to sai ya faɗa. To da ya faɗa shi kenan, wani ba zai iya gani ba. To da zaran kuma ya faɗi, sai ainihin abin ya zo ya faru kamar yadda. To wannan abin da karatun ke ce maka gaskiya ce, ba tsafi ba ce, ba rufa ido ba ne, ba duba ba ne, gaskiya ne. An fahimta jama'a? Amma a bisa ƙa'idojin da muka faɗi a jiya. Wannan yana faruwa ne saboda ƙarfin imani, wannan yana faruwa ne saboda gogewa da rayuwa, wannan yana faruwa ne saboda yawan karatun nassoshin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma muka ji da gwargwadon ƙarfin imaninka da gwargwadon yadda firasarka take zama daidai, ko kuma da gwargwadon raunin imaninka da gwargwadon yadda firasarka take zama ba daidai ba. Kuma duk lokacin da firasa ta koma ana kamfenin ta, to shikenan za ta lalace. Wato duk lokacin da Allah ya maka wata karama, sai kuma ka nemi ka koma ka mai da abin ya zama wani kamfen da za ka rinka yi ko, to shikenan ana nan sai abin ya lalace, saboda riya za ta shigo ciki ko sum'a. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Malam ya ce, walaysa zalika mimma sammainahu fi shay'in. Wannan irin firasa ba ta daga cikin abubuwan da muka ambata ko ɗaya waɗanda muka yi musu na cewa ka ga mutum ya yi magana, daga baya kuma maganan nan ta tabbata cewa haka ne, amma ya faru ne saboda duba ko kafirci ko wani abu makamancin haka. Wato a nan kenan kun ga akwai muhimmancin ku gane bambancin firasa ɗin da mai taɓuwa hankali da makamantan haka. To a jiya ne muka yi alkawari akan irin su Nostradamus. Akwai wani document wanda ba na iya tuna a ina ne, cikin wasu littafai namu na musulunci na turanci, wanda wani malami ya tsaya ya cikakken bayani dangane da irinsu. Amma Bilal Philips, professor on Islamic studies, ya yi wani DVD, yana nan muna da shi a makarantar nan. Ya yi shi ne akan prophets, akan annabawa da kuma prophecies, annabta. A ciki ya tsaya ya zayyana waɗannan abubuwa fes, ya yi ta kuma kawo misalai ɗaya bayan ɗaya, har ya yawaita misali akan Nostradamus ɗin. Ina fatan dukkan wani wanda yake saurare na ko yake kallo ya nemi wannan DVD ko kuma wannan kaset na Bilal Philips, amma dai mu muna da shi a nan Darul Hadith. Idan ka samu wannan, zai taimaka maka, musamman kai ɗan boko, wajen ka iya bambance waɗannan abubuwan da muke magana, don da lacca ce turancin, tun da Bilal Philips bature ne. Idan kun gane wannan jama'a, to sai mu gane ashe ba za ka iya tunkarar waɗannan mutanen ba sai ka iya bambance waɗannan al'amuran. In ba haka ba, ƙarshe sai ka zo kana inkarin abin da yake daidai. Wa kam min a'ibin qawlan sahiha wa afatuhu min al-jahl saqimi. So da dama za ka ji mutum yana inkarin magana wadda take ingantacciya, amma menene ya kai shi ga wannan inkarin? Shine mummunan jahilci yake fama da shi. Lokacin da muka fara yin ruƙuya, sai ga wani katafaren jahili daga nan Kaduna, asalin shi dan Zaria ne, wai saboda yana da'awar yana da ilimin taurari, mashirmanci, wai sai zo wai yana cewa wai ba komai ba ne, wai istinfaki ne. To yayin mutane bayani me ake nufi da istinfaki, ya kasa yin bayani. Sai je ɗauko nassin magana Ɗan Fodiyo a cikin Nurul Albabi cewa ai Ɗan Fodiyo ya ce duk wanda ya ce yana magana da aljani, wannan mutumi ya zama kafiri. Magana da Ɗan Fodiyo yake daban da ainihin maganar da ake yi ta ruƙuya. Shi kawai ya ɗauko wannan magana ne sai ya kawo, kamar yadda Ɗan Fodiyo ya ce duk wanda ya ce yana magana da tsuntsu to ya zama kafiri, kamar yadda Ɗan Fodiyo ya ce duk wanda ya ce yana magana da jariri ya zama kafiri. To kaga ya kwaba abin. Yanzu kenan duk magana da tsuntsu kafirci ne. A lokacin sai ne mai raddi na ce to akufa da ake magana da shi yanzu, aku yana magana ko baya magana? Yana magana. To yanzu da kayi magana da aku shikenan ka zama kafiri? To kaga zai ce a to banda magana da aku. Sai a ce to ashe magana da tsuntsun iri biyu ce ko? To haka magana da jarirai ma iri biyu ce, domin Qur'ani ya faɗa mana jarirai sun yi magana, Annabi Isa ya yi magana, hadisi ya gaya mana jaririn Jarir Juraiju ya yi magana, hadisi ya sake gaya mana wani jaririn da ya magana.
Idan ka karanta Al'imamu Suyuti a cikin littafin shi Alhawil Fatawi, idan ka karanta sharhin Riyadu Salihin, Dalilul Falihina, sai da malamai suka ainihin binciko wasu ma waɗanda aka yi magana da su suna jarirai da yawa. Ka je ka karanta sharhin Riyadu Salihin, Dalilul Falihin. Kenan ashe kai tsaye Ɗan Hudu ce wanda ya ce yana magana da jarirai. Na'am, wasu mutane ne waɗanda suke ƙaryar magana da jarirai. A nan Zariya na taɓa sanin guda ɗaya da daɗewa, ina tsammanin ta rasu, wata matsafiya yar duba da ake ce mata Godi a Dogarawa. Ana kai mata jarirai, in jariri rashin lafiya ta yi rashin lafiya, sai a kai mata shi, sai ta ɗan kara shi haka, sai ga tana girgiza kai, tana girgiza kai, tana girgiza ƙarniya, sai ta miƙa, sai ta ce, "Allah sarki, Allah sarki, yana kukan ƙirji ne, ƙirji ne ya ce ne mai ciwo." Shi ke ta ba da magani, sai a shafa mishi. Wannan mata zindiƙiya ce, arniya ce. Duk wanda ya ji haka ya san wannan kafircin. Haka yanzu wannan mutumin da kuke kai marasa lafiya wurin shi na sayi, shi ma zindiki ne, na salanke salanke. Haka shi ma na salanke, shi ma haka irin aikin da yake kenan. To ire-irensu ne ake magana kafircinsu da kafircin aikinsu. Amma an ka ce duk wanda ya ce ya yi magana da jariri, to yanzu Maryam da ta magana da ɗanta Annabi Isa ka saka cikin hukuncin kenan. So ba magana ce ta ilimi ba ka ɗauko wannan doron magana. A halin shi Ɗan Fodiyo yana magana ne da manufar waɗanda malamai da ke karanta littafan su za su iya tafsiri. To haka duk wanda ya ce yana magana da aljani, ta wacce hanya yake magana da aljani? Yana magana da aljanu ne irin ta hanyar da suka kawo a cikin littattafansu. Ka je ka karanta Sihir Haruta wa Marut, Alkibritul Ahmar. An fahimta jama'a? To ire-iren waɗannan hanyoyin ne kake bi kake magana da aljanu, to wannan ne ake magana kafirci. Amma wannan abu ne zahiri, aljani ne ya halarto. An yi karatu ko ba a yi karatu ba? Al'allamatul Jazairi mai littafin Minhajul Muslim, a cikin littafin shi Aqidatul Mu'min, ya ce a lokacin nan ba su da ilimi, ba su san sunna ba, suna ƙasashen su na Jazair. Ya ce akwai 'yar uwarsu wadda in suka tafi sarar dabino, wani lokaci kawai sai ta faɗo daga kan bishiya, sai ta ta magana. Ya ce a lokacin ba mu da shiriwa ta sunna, ba mu san me za a yi mata ba, sai ta ta magana, ta ta magana, ta ta magana, ta ta magana. Ta ce ana nan wata rana ta faɗo ta mutu, ba abin da muka iya. To yanzu wannan lokaci mai Jazair yake cewa ga aljanu suna magana. Mutum nawa ne ke shiga daji ya ji aljanu na magana? Da yawa. Shikenan duk sun kafirta. To don haka kaga waɗannan maganganun Ɗan Fodiyo suna buƙatar bayani da tafsiri. To haka abin da ake gaya maka a nan, firasa gaskiya ce, amma a bisa ƙa'idojinta. Sai kuma ya ce wa laisa zalika mimma sammainahu fi shay'in. Ita wannan firasa ba ta daga cikin duk abubuwan nan da muka lissafa, ba ta cikin ko ɗaya daga cikinsu. Jama'a, an fahimci wannan da kyau? Ba shi ya ce ai laysat min iddi'a'il ghaibi alladhi ashara ilaihi. Wato ita firasa ba da'awar gaibu ba ce, hasashe ne wanda ke biyo bayan wasu abubuwa daban. To ina fatan duk wanda ke saurare na ya nemi wannan littafi, At-Tanjim wal Munajjimuna wa Hukmu Zalika fil Islam, wallafa ad-Doktor Abdul Majid Ibn Salim Al-Mish'abi. Wannan littafin a ƙarshen shi ya tsaya tattauna wasu matsaloli da ake fama da su a wannan zamani dangane da matsalolin da ake ga sun yi kama da abubuwan ilimin gaibi ko kuwa yaya, don ya yi magana dangane da abin da ya shafi bugun ƙasa, ya yi magana da ainihin wato amfani da haruffa da wasu suke yi da al'amura dai ga su nan. To ƙarshe dai sai ke cewa alfaslu thani umurun laysat min at-tanjim wa qad yuzannu annaha minhu. Wasu al'amura da ake tsammanin cewa bugun ƙasa ne ko duba, ba bugun ƙasa ba ne. Almabhasul awwal gashi sai ya ce tawaqqu'u huduthil kusuf wal kusuf, tawaqqu'u huduthil kusuf wal khusuf. A ce ana hasashe, ana sa ran rana za ta kisfe rana kaza daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Ya ce wannan ba rajimin bil gaibu ba ne, ba laliban gaibu ba ne, ba kuma bugun ƙasa ba ne. Ko kuma a ce ana ganin wata zai kisfe a rana kaza. Sannan sai kuma almabhasu sani tawaqqu'u ahwalil jaw, Sai kuma bayani dangane da hasashen yanayi, a ce ana ganin rana za ta yi zafi a Jalingo, za a yayyafi a Yola, a Birnin Kebbi za a samu hazo, za a samu ainihin jido, za a yi tsawa a wuri kaza. Waɗannan duk ba haramun ba ne, Musulunci ya yarda da su don suna ƙarƙashin wannan hasashe, amma na ilimi ne wannan. Don haka irin waɗannan hasashen su kuma ba kowa ne zai iya yi da ƙarfin imani kawai ba. A'a, mai ƙarfin imani zai iya yi, amma sai yana da ilimi. Mara imani ma gaba ɗaya zai iya yi, amma yana da ilimin. Don haka ashe kaga su waɗannan su kuma sun jingina ne akan ilimi. To duk kusan waɗannan, Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To sai mu koma karatu. Malam ya ce wa man za'ama anna sifatihi qa'imatun bi sifatihi, wanda duk ya riya cewa siffofin shi shi kan shi suna tsaye ne da siffofin Allah. Allah ya sa kun fahimci maganar. Misali yanzu mutum ya ce shi dogo ne, to wannan tsayuwar tashi tana da alaƙa ne da wata siffa ta Allah Maɗaukakin sarki, ko wannan kyan nashi yana da wata alaƙa ne da wata siffa ta Allah Maɗaukakin sarki. Wa yushiru fi zalika ila ghairil aid, ko kuma yake nuni zuwa ga haka ba wai da ƙarfin Allah ba. In ka ce ina tsayuwa ne da ƙarfin Allah, wannan babu laifi. Ina cin abinci ne da ƙarfin Allah, wannan babu laifi. Amma a'a, wani abu ne yake ishara zuwa ga haka na nuna cewa wata siffa ta Allah Maɗaukakin sarki ita ce Allah ya saka mishi, ita ce ke tsaye da shi. Shi ne ake magana, Allah ya sa kun fahimta. Shi ne yake cewa wa yushiru fi zalika ila ghairil aidi wal isma wat tawfiq wal hidaya. Kuma wai da yake faɗin haka yana nuni ne zuwa ga wata siffa ta Allah daban, ba ƙarfi ba, ba tsarewar Allah ba, ba dacewar da Allah yake bayarwa ba, ba kuma shiryar Allah ba. Kawai abin da yake nufi, yana da wani ƙarfi ne da Allah Maɗaukakin sarki yake bashi nashi na musamman. Jama'a, kuna fahimtar wannan? Wa ashara ila sifatihi azza wa jalla alqadima, sai ya nuni zuwa ga siffofin Allah Maɗaukakin sarki waɗanda siffofi ne na tuntuni ga Allah. Sai ce shi fa yana gani da hasken idon Allah ne. Za ka ce kamar yayi ce da hasken idon Allah. To ƙara bayani, sai ce da hasken idon Allah zai ɗauke, shi ma nashi zai ɗauke. Duk waɗannan maganganu ne na 'yan ɗariƙu fa. Sai ka karanta wannan littafin tukuna, Lawaqihul Anwar at-Tabaqatul Kubra ta Sha'rani, zaka ji su ƙarara. Ya ce to duk wanda ya yi nuni zuwa ga siffofi irin na Allah tun tun tun, siffofin shi da aka san shi da su, ya zama da su yake nufi, fa huwa hululi, to ba hululi ne. Me yake nufi da hululi? Wato yana da'awar Allah na shiga cikin jikin shi ne. Ya ce kun ga muryar nan da kuke ji? To da muryar Allah ne nake magana. Kaga kenan yanzu muryar shi mecece? Siffar shi ce. To sai yake nuna cewa ita wannan siffar tashi a tsaye take tare da me? Tare da siffar Allah. Don haka yana magana ne da muryar Allah. Ko an fahimta? To wannan ba hululi ne. Gashi a ƙasa ya ce alhululi nisbatun ila alhululiyya, wa hum alladhina yaz'umuna anna Allah yahullu fi ba'd al-ibad. Su ne waɗanda suke riya cewa Allah na shiga cikin wasu bayi. Aw kama yaqulu nasara, ko kuma kamar yadda Kiristoci ke cewa hululul lahut fin nasut, hululul lahut fin nasut, wai bishewar ruhi mai tsarki a cikin halittun shi. Shine ma'ana abin Allahut, ruhi mai tsarki. Sai ka ji ya ce ruhi mai tsarki ya bishe ne. Shi ne za ga Kirista ko pasto yana cikin wazi, sai ka ji yana wani yana gaba yana baya, yana wani haka, sai ga yana wani tsalle, har yana wani kaɗa kafa, yana tsalle kafa zai faɗi haka, wai ruhi mai tsarki ya bushe shi. Ko kun fahimta jama'a? Wa hadha al-madhhab qad intahalahu ba'd al-firaq. Wasu ƙungiyoyi da ke dangantuwa zuwa ga Musulunci sun ɗauki wannan ainihin hanyar. Minhum Ba'du ghulatil mutasawwifa, daga cikin su akwai wasu waɗanda suka zaƙe daga cikin 'yan ɗariƙo. Washtahara hadha alqawl an al-Hallaj. Hallaj, wannan magana ta shahara daga gare shi, alladhi yurwa anhu annahu qala, wanda aka ruwaito daga gare shi yana cewa: man hazzaba nafsahu bi ta'a, wanda dai ya tsaftace kanshi da biyayya Allah, wa sabara an shahawat ala shahawati, ya kuma yi haƙuri game da duk wata sha'awa, wal malazzati, da abubuwa masu daɗi, wartaqa ila maqamil muqarrabin, ya ainihin tashi har ya kai matsayi na waɗanda ke kusa ga Allah, thumma la yazalu yasfu, bai gushe ba yana ta tsarkakuwa, yana ta tatuwa, wa yartaqi fi darajatil masafat, yana kuma ta hawa darajoji na tatattun bayi, hatta yasfu anil bashariya, har sai an tace shi ya fita fes daga duk wata ɗabi'a da siffa ta mutum. Fa idza lam yabqa fihi min al bashariyyati hazzun, to in ya wayi gari duk wata ɗabi'a ta mutum kaf babu tattare da shi, ba sha'awa, ba yunwa, ba wani tunani, duk wata ɗabi'a ta mutum, to halla fihi ruhul ilah, rai na Ubangiji mai tsarki sai ya ainihin shiga jikin shi. Shine ka gani ruhi mai tsarki din, allazi halla fi Isa ibn Maryam, wanda shine ya shiga cikin Isa dan Maryam. Kun ji alaƙar aqidar da Kiristanci. Walam yurid shay'an illa kana kama arada. To irin wannan ba wani abu da zai nufa sai abin ya kasance kamar yadda ya nufe shi. Duk abin da ya nufa, to abin zai kasance kamar yadda ya nufi abu. Allah ya sa kun fahimta. Idan ya so a yi ruwa, kawai sai a yi ruwa. Ko kun san dalili? Saboda shi yanzu a matsayin shi matsayin Allah ne. Wa kana jami'u fi'lihi fi'l Allah ta'ala, dan haka sai zama duk aikin shi baki ɗaya aikin Allah ne. Wa qala, wani lokaci Hallaji ya ce: ana al wa subhani, ni ne Allah kuma tsarki ya tabbata gare ni. Unzur akhbar al-Hallaj, mala ya ce ka duba littafin akhbar al-Hallaj, shafi na 73 zuwa da shafi na 93 da shafi na 108. Ka duba littafin at-Tabaqatul Kubra, ka ji ko? At-Tabaqatul Kubra. Sai dai wannan littafin ka faɗa fa sai ka marmaza ka ce nawa ne, saboda akwai littafai da dama na malaman sunna masu suna at-Tabaqatul Kubra. An fahimta? Don haka at-Tabaqatul Kubra wacce sai ka ce ta Sha'arani, in ba haka ba sai a ɗauka ta Ibnu Sa'ad ce. Wannan kuma malamin sunna ne, malamin hadisi, ya rubuta tarihin sahabbai da bayan Allah na gari. An fahimta? Don haka ya ce ka duba at-Tabaqatul Kubra li Sha'rani, juz'i na 1, shafi na 201, da kuma al-Mu'jam Mufalsafi, da kuma qamus na falsafa, al-Mu'jam al-Falsafi, qamusun falsafa, shafi na 75, da kuma i'tiqadatu firaqil muslimina wal mushrikina min kitabi al-Murshid al-Amin, shafi ma'a kitab al-Murshid al-Amin, shafi na 116 zuwa 117. I'tiqadatu firaqil muslimina wal mushrikina asalin Razi ya rubuta shi, to amma da aka tashi an buga shi tare da wannan littafi ne. Sannan sai a Tafsiru fi Din, da shafi na 77 zuwa shafi na 87, da kuma Alfarqu Bainal Firaq. Ka kiyaye, haka ake karanta wannan littafin, Alfarqu Bainal Firaq, shafi na 246 zuwa 248. Sai kuma Maqalatul Islamiyyina, shafi na 288. Sa'an nan kuma sai ainihin wato Alfatawa ta Ibnu Taymiyya, mujalladi na 2, shafi na 171 zuwa 172, da shafi na 296 zuwa shafi na 299, da shafi na 480, da shafi na 488. Waɗannan littattafai da malamaka, ina son ku gane nau'i biyu ne. Akwai littattafan 'yan ɗariƙan waɗanda an ɗibo maganganun daga gare su ne, akwai kuma littattafan musulmi waɗanda su kuma suke raddin waɗannan. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. To kun ji wannan, jama'a. To malam yake cewa fa huwa hululiyun qa'ilun billahutiyya. Wannan duk wanda ka ji ya faɗi haka ko, to ɗan aƙidar hululi ne, wato ya yarda da aƙidar cewa Allah na shiga cikin mutane. Ba fa nan ba, Masu wannan aƙida ba wai kawai mutane suke ƙudurcewa ba, har akuya, har kare, har tinkiya, sai su ce duk Allah ne a cikinsu. Da wannan ne yake taimaka musu ce komai Allah ne kuma kowa ma Allah ne, saboda sai su ce Ubangiji ya shiga ciki. Na haka akuya da take kuka, eh to Allah ne a cikinta yake wannan kukan. Ko kun fahimta? Shi yasa za ku ga ɗan ɗariƙa yana iya bauta a komai. Sai in ka karanta waɗannan littafin, yana cikin tafiya sai ga ya ga kyankyaso, sai faɗi mai sujuda, sai ce saboda Allah ne a cikin shi. To waɗannan maganganun ne Ibnu Taimiyya yake ishara wanda ke yin su fa, in har yau da'awar musulmi ne kuma lafiyar shi lau, to wannan ya kafirta. Don ba haka ba a duba akwai motsuwa. Ina fata an gane. To irin wannan dai hululi ne, wato yana da aƙida ta hululiya, qa'ilun bil lahutiyya, kuma yana da aƙida, yana faɗin irin aƙidar 'yan lahutiyya. Ina fata an gane. Abin da ake nufi da 'yan lahutiyya shine abin da muka ainihin faɗi a baya, shine me? Shine cewa Allah yana shiga cikin bayin shi. Wal iltihamu, da kuma iltihamu shine Allah na kuɗewa cikin naman bayi. Dan haka wai sai ka ga naman jikin mutum yana wata makyarkyata, wai Allah ya zo daidai wurin kenan. Wa zalika kufrun la mahalata. Ibnu Taymiyya ya ce wannan kafirci ne kuma babu makawa dangane da kafircin wannan. Ina fata an gane. Gashi nan a ƙasa malam ya fassara Allahutiya, ya ce nisbatun ila lahut, dangantuwa ce zuwa ga lahut. To meye lahut? Wa huwa inda nasara ha al'alamu alladhi yubhathu fihi, wato al'ilmu alladhi yubhathu fihi wujudullahi wa zatuhu wa sifatuhu. Ilimin da a cikin shi ne ake bincike game da samuwar Allah, zatin shi da siffofin Allah. Wa muradul mu'allif huna, to sai dai abin da Ibnu Taymiyya yake nufi da lahutiya a nan, anna man za'ama anna sifatillahi qa'imatun bi sifatihi, wanda da ya ce siffofin Allah a tsaye suke cikin nashi siffofin, fa huwa qa'ilun bi madhhabi firaq an-nasturiyya. To an-nasturiyya ɗin nan minan nasara, wasu ƙungiya ne daga cikin ainihin Kiristoci, alqa'ilina inna lahuta halla fin nasut, waɗanda suke cewa Ubangiji na shiga cikin halittu, ka hululil ma'i fil ina'i, kamar yadda ruwa yake shiga cikin ƙwarya. Wa ma'anar lahut, abin da suke nufi da lahut, ay al-ilah, Allah. Wan nasut, abin da suke nufi da annasut, Isa. To me ake nufi da Isa? Shine bawan Allah, wato yana shiga cikin Isa ko yana shiga cikin duk wani bawa na Allah. Malai ya ce ka duba Fatawa, mujalladi na 2, shafi na 171, da littafin Al-Milal wan Nihal, juz'i na 1, shafi na 268 zuwa da 70 daidai. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. To sa'an nan da ya gama kawo waɗannan maganganu kuma gashi nan ya sake tattaunawa dai, ya ce a sake duba Fatawa, mujalladi na 8, shafi na 317 zuwa da 19, da mujalladi na 2, shafi na 480 zuwa 87, da kuma shafi na 368. Duk zaka ga bayani akan kafircin masu wannan aƙida. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Waɗannan abubuwan sun zama dole a bayyana su tunda ana bayanin aƙida da siffofin Allah da ayoyin da ke magana akan siffofin Allah. Me yasa jama'a? Saboda waɗannan abubuwan in baka san su ba, kana da'awar ka san tauhidi, zaka zo ka fada cikin su. Saboda waɗannan duk da kuka gansu, asali sun fara ne da salahiya da nagarta suka fara, ba da ƙarshe abu ya zo ya rikide musu. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Wa na'taqidu anna al-arwaha kullaha makhluqa, kuma mun ƙudurce cewa dukkanin rayuka halitta su aka yi. Dukkanin rayuka mun ƙudurce cewa halitta su aka yi. Malam ya ce wa hadha raddun ala ba'd ar-rawafid, wannan faraddi ne ga wasu 'yan Shi'a, wa jumhurul falasifa, da kuma dukkanin philosophers, wa ba'd zanadiqatil mutasawwifa, da wasu zindiƙan 'yan ɗariƙa, allazina yaz'umuna anna ar-ruha qadima, waɗanda suke cewa rai dama can akwai shi, wa laysat muhdathatan makhluqatan, ba wai daga baya ya faru ba, ba kuma daga baya aka halicce shi ba.
To raddi ne gare su. Malam ya ce ka karanta Fatawa ta Ibnu Taymiyya, mujalladi na 4, shafi na 220 zuwa 231, da littafin Ar-Ruh na Ibnu al-Qayyim a cikin shafi na 202 da 218, da Sharhul Aqidatu Tahawiyya a cikin mujalladi na 2, shafi na 562 da zuwa shafi na 200 ko da 64. Wannan kuskure ne, 500 ya kamata da 64, ba 200 ba. Ina fata an gane. Dilalatul iqtirani, ba yadda zaka fara lissafin shafi daga sama ka kuma koma ƙasa, ka ce a duba 562 zuwa 264. Kuskuren inji ne, don haka wannan biyu ɗin lallai insha Allahu ta'ala biyar ce. Ku bani biro. Amma gyara za ka yi a ƙasa, ba sokewa za ka yi ba. Sai ka sa biyar ainihin a ƙasa haka, sai ka yi layi, saboda ba tabbas ba ne, ba haka ne tabbas daga mai littafin ba, amma kashi 90% na zargin abin nan kuskuren inji ne ya faru. Ina fata an gane, typographical error ne. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To jama'a, kun dai ji wannan. To a nan bari in sake wata magana da na saba yi kullum. Waɗannan malaman da ake ɗibo littattafansu suna raddi ga waɗannan mutanen, kuna jin babu su ne a duniya, sun zama tarihi ne? Idan aƙida ta lalace ta zama tarihi, malamai ba sa damuwa da yi mata raddi. Amma ga malamai na rubuce-rubuce suna raddi, ko aƙidar tana rayuwa ne. Sannan ku sani, duk wani ɗan bid'a yana barazana da makami ga malamin sunna, amma su Ibnu Taymiyya ba su yi shiru ba. Amma bari in gaya muku bambanci. Ba sa yin shiru, amma kuma ba fa zama suke haka siddan su zauna suna jiran sun yi magana akan yan bid'a, yan bid'a su zo su kashe su ba. Zama suke cikin shiri, idan yan bid'a suka kawo musu farmaki, su kare kansu kuma su juwa su yaƙe su. Saboda haka kun ga waɗannan zindiƙan yara da suke bi suna kashe malaman musulunci, billahi allazi la ilaha illa huwa, da an yi musu makami da makami ko da tuna an yi maganin su. Wallahi tallahi kuwa, an riga an san su, an san inda suke, an san gidajensu, an san iyayensu, an san komai. Sai suka je suka kashe wani, sai a je a karar da su ka. Saboda haka asalin matsalar fa, ita wannan matsala gaba ɗaya ta aƙidar salafiya fa, wallahi ta fi ƙarfin kawai ka je ka ce wai ai wani ya ce maka ga yadda ake. A'a, za ka je ka zauna ne ka koye ta tare da karanto tarihin yaya ta faru a hannun magabata. Saboda haka tsoron waɗannan yaran ya sa yau malaman Najeriya sun yi shiru. Ga su nan sun je sun yi manya-manyan digirori a ƙasashen duniya waɗanda za su zo su karo da waɗannan abubuwan. Sun san ƙarya ne, sun san ba a shiru, amma wai sai su ce a sunna wai in yanayi ya kai haka shiru ake yi. Abin yana yaɗuwa, yana fantsamuwa. Duk inda aka je haka ta faru, sai ku ga wasu yara suna sha'awa abin, sai su ce bari su je su shiga. Idan kuka yi wa'azi kuwa, shikenan sai ga abin ya lafa. Wannan fa shine kashi 90% na tsare garin nan daga waɗannan musibin. Na lamince muku, ku kewaya kaf a arewa, babu inda babu 'yan Boko Haram irin Zaria, saboda waɗannan laccocin ne da muka rinƙa yi. Ashe waɗancan na Kano da suka taru, da a ce su ma sun zage sun ta waɗannan laccocin, da fitinar ba ta zo musu haka ba. Amma sai suka ja baki suka yi shiru. Amma wani abu ya zo, sai su ce su ne salafiya original, su suka iya, saboda nan in sun yi magana za a ba su mota, za a ba su gida. Amma nan kai magana zai harbe ka, to sai ka ce a to abu ya zama fitina. Harbin wahayi aka yi mishi da bindiga ya sako, kai ne ya hana ka ka mallake ta? Ko kun fahimta jama'a? Kenan yanzu za ku zauna maktuful aidi, shikenan sai ku nannaɗa hannu, shikenan kun daina da'awa. Yanzu kiri da muzu an daina da'awa a jihohin Maiduguri, Borno da Yobe. An daina ka, an daina yi ko da rana ko da daddare ko da magariba. Malaman kowa na jin tsoro, ko a falon shi ya daina karatu yanzu. To shi kenan yanzu da'awa ta mutu kenan? In ta mutu. To.
Amma da sun ɗauki makami, kuma sai ku ɗauki makami, sai ku zo ku ce malam a ci gaba da wa'azin. Shaukani da ya zo ya sa karatun Sahih Bukhari, yan bidi'a suka taso suka ce in aka yi karatun nan yau za a zub da jini. Ɗalibai sai suka zauna da makami, suka yi narrow road, suka fitar da hanya tun daga ƙofar gidan shi har masallaci, suka ce idan malam bai fito ba to yanzu ne za a yi makami a garin nan. Na aka yi fito a yi karatun Bukharin, kuma wanda bai fito ba uwar shi ba ta haife shi da jini ba. Ta'addanci ne in response to ta'addanci. Famani ittaba alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma atada alaikum. Sai Allah ya ce wattaqullaha. Duk wanda ya muku ta'addanci ku yi mishi irin yadda ya, amma ku ji tsoron Allah. To kawai shikenan sai a zauna jama'a. Yanzu a Maiduguri karatu ba zai yiwu ba. Ba fa doka aka sa 24 hours ba, ba fa gwamnati ce ta ce a daina karatun ba. A duk sun ji tsoro ne. Duk ina waɗannan marasa kunya da suka yi ta Malam Ja'far rashin kunya, ya bar musu garinsu, yanzu ya bar musu duniyar su zo su yi. Ashe ƙaryar banza ce dama, su malamai ne kawai in ta gyaru, amma in ta ɓaci kowanne zai rage gemun shi ya ɓoye ya je take wando. So da haka ina son ku fahimci wannan da kyau jama'a. Ita da'awa ta musulunci jama'a, Allah madaukakin sarki yana sane da 'yan ta'adda. Ya ce wala kada arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba, sai ce wal mizana, sai ce liyaquma nasu bil qisti. Kun ji na malamai kenan, kun ji na annabawa kenan. To in 'yan ta'adda suka taso fa sai ce wa anzalna al hadida fihi ma fa fihi ba'sun shadidun. Me ba'sun? Yaki. Yace da muka saukar da littafi muka aiko annaba da hujjoji, haka muka saukar da ƙarfe don a yi yaƙi. Me ake nufi? Ga Qur'ani ga kansakali, haka ake so a hada. Ga Qur'ani ga takobi, ga Qur'ani ga bindiga. Ba wata doka da ta hanyar wa'azi, amma malamai shikenan kun yi shiru. An rufe makarantun islamiyya, ana ta gudu, suna ta jefa wa makarantun musulunci bama bamai, suna rusawa. Ina naku samari? Ku ba za ku kare ba, gwamnati ba za ta kare muku ba, shikenan sai ku watse. Yanzu abin da aka yi wa jihar Borno kenan fa, duk kowa ya watse, kowa ya gudu, kowa ya ɓoye, kowa ya daina karatu, yana jiran yanayi ya gyaru. Wallahi a haka yanayi ba zai gyaru ba, sai dai ya ƙara ɓaci. Don yanzu wannan me yake fassarawa? Sauran 'yan bidiya sai su ce ok, ashe da mun ɗauki makami za mu hana su karatu ko? To kuma ku ɗauki makami. Wallahi wallahi yanzu abin da suke ciki kenan sauran 'yan bidiya. Su ma sun ce ashe matsoratan banza ne, da an ɗauki makami sai su shiru. Wahabiyancin ashe ba da gaske suke ba. Sun ɗauki makami, kuma sai ku ɗauki makami. Ina fata an gane. A Bauchi lokacin da suka zo suna wata barazana ga wasu malamai, ai malaman shawara suka yi da su da ɗalibansu. Duk inda aka yi wani malami barazana sai su dira da tsakar dare, su dira su kira wannan su zaunar da shi gaban uban shi, su lakaɗa mai duka, su ce muka sake jin kawo wani abu ga malamin mu za mu sake dawowa. Shikenan sai aka zauna lafiya. Amma saboda 'yan bid'a shikenan gaba ɗaya da a wasu na an daina ta. Wasu sun gudu ƙasar sun tafi su masters ko PhD. Ba fa don Allah ba ne. A wai tun da an daina da'awa to shikenan ma dama ce bari je in ƙara karatu. Ƙarya ne, saboda ba damar da'awa ne. To me kuke tunani ana karantar da mutane ma suna barna, balle an rabu da su a hannun waɗannan? Saboda haka ku ji jama'a, da'awa ta sunna ana kare ta da Ƙur'ani da sunna, kuma ana kare ta da makami. Wa laqad arsalna rusulana bil bayyinati, manzanninmu mun aiko su da hujjoji. Wa anzalna ma'ahumul kitaba, muka hada su tare da littafi muka aiko su. Sai ce liyaquma nasu bil qist, dan mutane su bi gaskiya. Amma sai ce wa anzalna al hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin nas.
Allah kenan mai adalci, mai daidaita abubuwa. Ya ce ƙarfe kuma mun saukar da shi domin yaƙi, yaƙi kuma mai tsanani, a yi ba ta kashi. Ya ce amma kuma zai amfanar da mutane, za a yi reza, za a yi balatu wuƙa albasa, za a yi kilifa a yi aski, za a yi aska, duk amfani ne, manafi'u linnasi. To amma asalin dalilin saukar da ƙarfe da halitta shine dan a yaƙi, a kare Qur'ani da sunna, a kare addinin annabawa, addinin annabawa ya samu yanci. Amma yanzu kenan ƙasar Borno gaba ɗaya yanzu sai malaman tsubbu. Malaman tsubbu suna nan suna ci gaba da operation ɗinsu, 'yan ɗariƙa suna ci gaba da operation ɗinsu, 'yan shi'a suna ci gaba da operation ɗinsu. Amma su wane ne yanzu ba sa yaɗa da'awa? Su ne musulmi ahlus sunna salafiyuna. Don su suke karantar da aqidatu tahawiyya, suke karantar da umdatul ahkam, su suke karantar da riyadus salihin, su suke karantar da bulughul maram. Su kaɗai ne suke da makarantu irin su Imamu Malik, irin su daru kaza, irin su daru kaza. Yau waɗannan makarantun ake bi ana ta jefa bama-bamai. Ina ɗaliban? Me yasa ba za su zo su zama shuhada'u ba? A malaman sai su ce a lokacin fitina ne, kowa kauce. Ƙaryar banza, salafiyan ƙarya. Saboda haka in dai salafiyanci ne jama'a, ba zama za ku yi kawai 'yan iska su wulaƙanta ku ba. Ko kun fahimta jama'a? In karatu ne a buɗe a yi karatu, in ba karatu a rufe a gurza, fihi ba'sun shadidun. Haka ne kuma salafiyan kenan, kuma haka salaf ɗin suka yi. Wannan mai littafin Ibnu Taymiyya bai yaƙi ba, Muhammad bin Abdulwahab bai yaƙi ba, duk sun yi. Sun buga da 'yan bid'a, sun buga da baƙaƙen kafirai duka. Ibnu Taymiyya ya yaƙi 'yan bid'a da hannun shi, Ibnu Taymiyya ya yaƙi kiristoci, ya yaƙi yahudu. Muhammad bin Abdulwahab mutanen Huraimila gaba ɗaya je aka hallaka su, aka rabe matansu da 'ya'yansu, ridda suka yi. A shi kenan kawai ku yanzu nan sai ku yi ta tawili. In dai salafiyanci ne, wallahi tallahi ba wai ka ji yayi farin jini shikenan yanzu kai ne salafi. A shikenan yanzu ka ji ana neman salafiya za a kashe, kuma ka mai da gemun ka irin na munafukai. Shi yasa jama'a babu wani dalili da zai sa haka siddan wai mu zo mu canza wannan shigar. Dan za mu je Maiduguri ko dan za mu je Yobe ko dan za mu je wani gari ana rikici, wai mu canza daga wannan shigar. A wannan shigar ita ce shigar mu ta asali. In aka kama ka a kai ka kotu, me dalilin da ya sa aka kama ka? An ganka da gemu. Ya ce wannan gemu dama tuntuni muna da shi. Waɗanda kuke faɗa da su yanzu ko ɗayansu ba mai gemu, don dama gemun namu ne suka zo suka ara, da ta ɓaci musu sai suka aske. Yankakken wando namu ne, da ta ɓaci sai suka sake shi. To kaga shi yake gaskata maka magana ta da ke makon je wuce, cewa babu intelligence a cikin aikinsu, ba ilimi, aiki ne na 'yan banga. Idan ba aiki ne na ilimi, sai a gane dama suwaye masu siffan nan, suwane ne. Kuma yaran nan sun zo sun ɗauki siffan nan, eh, da suka tsogalo faɗa sai suka je sai suka canza. To kenan masu siffan nan shikenan mun gansu, ashe dama ba da su muke faɗa ba, amma da yake babu intelligence ba. Don haka tun daga America waɗanda ke kai mata hari, duk inda aka nuna sai ka gansu da askakken gemu, sai gansu da T-shirt. Amma in aka tashi sai a kama wani babban malami sai a ce shi ne. Ka gano da babu intelligence. Don haka ko ga yaƙin ba zai ƙare ba. An kai yanzu amirin jeshin fa zani yake ɗaurawa, ya sa takalmin mata, ya yi ƙunshi da lalle, ya kawo hijabi, ya kawo goyo, ya goya, sai soka 'yan bindigogi ƙanana a kwankwason shi, yana yawo a cikin gari. Duk garin da zai moving haka zai ɗauki goyo, wani lokacin har da yara a gaba, sai a ɗauka wata mata aure ce. An kai yanzu fa ga irin wannan. An kai yanzu wanda yake mujahidin da ake cewa mujahidi, za ga yayi kitso, dan an gan shi an ga niga, ya sa baƙin gilashi, ya wuce sojojin yana shan taba. Mujahidi. To waɗanda suka iya su ɗauki wannan siffar jama'a su ne, amma sai a ce kuma kai ahlu sunna kai ma ka aske gemun. To da intelligence Da yanzu sai a koma kuma duk wanda a gani da shirt, da sai zama shine abin zargi. Amma da yake gidadawa ne, jahilai ne jami'an tsaron, sai suka koma har yanzu wai mai ɗagaggen wando da gemu shine abin zargi. Sai a ga mai shirt, sai a ga mai T-shirt, sai a bashi ya wuce a mota. Da an ganka da gemu sai a ce tsaya, duba mana me ke cikin motarka. Don haka ba kwa mamaki, duk inda ake so a kai wasu makamai sai a kai su. Don sai mai gemu sai zo har cantonment na sojoji za su zo, har barikin sojoji za su zo. Da Allah, eh, yallaɓai, wallahi muna da wasu kaya ne muke so, da Allah ka taimake mu, za mu wuce da su. Sai a kawo 50,000, sai a ba soja, sai ya ɗauko personal motar shi, sai a loda waɗannan kaya. Shi kuma ya ga 50,000, me yake cikin kayan bai sani ba. Sai ya zo shi kenan, sai cikin motar shi ne, su kuma suna bin shi a cikin motar, sai a zo sai a wuce da kayan. Sai ka ga duk checkpoint da ake da su har yau, amma ana iya shiga kowane gari da abin da ake so. Ba ku ji me ya faru a Kaduna ran nan ba? Jeep ce ga ta aka shiga da ita wuri kaza da wuri kaza. To duk saboda me? Saboda babu intelligence, babu ilimi a wajen investigation. Jahilai ne kawai aka ba su makami, don haka suke jahilci da wauta. Ko kun fahimta jama'a? Da da intelligence, yanzu waɗannan da aka kama a hannu da sai a riƙe su, a bincike su, waɗanne hanyoyi da waɗanne hanyoyi ne kuka bi a baya, ana rubuta waɗanne hanyoyi da waɗanne hanyoyi ne a yanzu kuke bi, waɗanne hanyoyi da waɗanne hanyoyi ne kuke shirin in kaza ta kwaɓe za ku bi. Da duk sai a yi wannan. Buga waya, yi magana da wani da ke gari kaza, ku yi magana da shi mu ji wani hali suke ciki. Duk wannan shine aikin intelligence, amma duk ba haka suke yi ba. Za a je a zube su ne a cikin gidan yari kawai, sai a haɗa su da sauran masu laifi. Bayan kwana 2 shikenan sai a zo sai a yi belinsu. Wasu ma 'yan fashi ne da makami suke zuwa su belinsu. Sai a ce saboda wannan yaron is a very good sniper, ya iya harbin kwanta ka ruga, ya iya kaza, ya iya kaza, ya iya kaza. Duk wannan yake nuna maka tun daga nan yaƙin ya karye wa gwamnatin da jami'an tsaron. Saboda haka abin da nake cewa ahli sunna, kada wani ahli sunna ya rage tsawon gemun shi ko ya rage faɗin gemun shi, babu wani dalili. Fitinar ba ta kai haka ba. Duk inda za ka je kuma ka tafi kai tsaye, amma barin ba ka shawara. Kaga tunanin ka nan irin na da, to sai ka canza shi. Kawai za ka yi tafiya, wani ya ce shi ma zai bi ka. Ai ba komai, ai dama ni kaɗai ne. Sai ɗibo jakunkuna sai zuba maka a mota. Allah, ko abokinka ne, bincike shi, me a cikin jakunkuna? A ba komai, kayana ne kawai. Sai ka ce eh, barin dudduba, saboda akwai abubuwa a ƙarƙashin haka. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Saboda haka jama'a musulmi, kun ji wannan. Malam yake cewa wa na'taqidu. Na'am, muna karatu ne dangane da inda yake kawo bayani akan ainihin aqidar ruhi ko. Wa na'taqidu anna al-arwaha kullaha makhluqa. Mun kudurce cewa dukkanin ruhi, dukkanin rai, to halitta su akai. Wa man qala innaha ghairu makhluqa, wanda duk ya ce ba halitta su akai ba, fa huwa dhahi qawlin nasara, faqad daha qawlan nasara, to yayi kama da maganan nasara. Baha daga yudahi'una qawlan ladhina, na'am, faqad baha qawlan nasara, to haƙiƙa ya kwaikwayi maganan nasara. Ina fata an gane. Annasturiya, wato kiristoci nasturawa, fil masihi, game da almasih, wa zalika kufrun billahi alazim, wannan kuma kafircewa Allah ne mai girma. Gashi ce annasturiya firqatun min firaqin nasara, wasu ƙungiya ne daga cikin ƙungiyoyin kiristoci. Karfa ku ce ba su a Najeriya. Duk wani kirista da yake existing a duniya ko akwai irin shi a Najeriya. Ina son ku gane wannan don matsalar kenan.
Matsala kenan. Shi yasa yau a karatuna na Sahihu Muslim, don in ɗaure magana ta da hujjojin da ne jiya, zan zo da wani littafi na wani malami in tsaya in karanto mana, don kullum abin da yake damun mutane, ba sa iya alakanta jiya da yau. To shi ma yana daga cikin failure a cikin field ɗin intelligence. In ba ka iya alakanta jiya da yau, ka samu failure a cikin investigation ɗinka, aikinka ba zai cika ba. Saboda haka aka ce wasu ƙungiya ne na Kiristoci, tunsabu ila Nastorul Hakim, waɗanda suke dangantuwa zuwa ga Nastorul Hakim, allazi tasarrafa fil anajil, wanda ainihin wato ya tsaya ya canje-canje a cikin injiloli, a cikin Bible. Qad za'ama anna al-kalima ko ittahadat bi jasadi Isa ka ishraqi shamsi fi quwwatin ala ballura. Sai ya riya cewa ita kalmar da Allah maɗaukakin sarki ya halicci Annabi Isa, to ittahadat, ta koma ne ta haɗu bi jasadi Isa, da ainihin jikin Annabi Isa, ka ishraqi shamsi fi kuwa, kama ainihin yadda rana idan ta shigo ta wani ainihin lungu haka take haskakawa, ala bullura, akan wani ainihin tudun abu mai kyalli ko akan wani gilashi. Ma'ana yanzu idan rana ta ainihin saɗaɗo ta shigo ɗaki ta wani wuri ko ta wani lungu, me kake tunani idan haskenta ya ƙare akan wani gilashi, sai kuma ka ga reflection na wannan hasken a ina? A jikin bango ko? To wai haka kalmar da aka halicci Annabi Isa, haka kuma kalmar sai ta dawo sai ta fesu akan Annabi Isa. Yanzu me ake so a ce kenan? Wani juzi'i na Allah shine kalma Allah ta fesu akan Annabi Isa. Ina fata an gane. Wa za'amat hadhihi al-firaq, waɗannan ƙungiyoyi suka riya cewa anna libna lam yazal mutawallidan min al-ab, shi ɗa bai gushe ba abin haihuwa ne daga uban. Wato Annabi Isa yana nan cikin haihuwar shi kullum Allah yake. Kamar ku dubi misalin da suka yi, kamar yadda rana idan ta hasko ta kalli gilashi, me kake tunani? Matuƙar wannan rana tana kallon gilashin, to hasken kuma yana fesuwa a me? A bango. To Allah ya janye kalmar shi ne da ya halicci Annabi Isa da ita. Na haka sai suka ce lam yazal mutawallidan min al-ab wa inna ma tajassada, kawai dai ya rikide ne ya zama jiki irin na mutane, wattahada bi jasadil masih, sai ainihin kalmar sai ta cuɗe da jikin Annabi Isa hina wulida, sanda aka haife shi. Wal huduthu raji'un ila al jasadi wan nasut, don haka wannan faruwar halitta ta zama jiki ta koma ga jikin Annabi Isa ne da kuma ƙirar shi Annabi Isa ɗin. Fa huwa ilahun wa insanun ittahada, don haka Allah ne da mutum sai suka haɗu, sai suka cuɗe. Wahuma jauhara ne, don haka sai suka zama jauharai guda biyu. Kamar yadda zaka ga jauhari kamar abin wuya, in aka tashi ana narkawa ne sai a yi mixing nasu, sai su zama alloyed. In ka kara yawa a sirka su, in ka karanta chemistry, sai a haɗa su. In aka haɗa su, suka tashi fita shine sai ka ga yana sheƙi iri-iri, akwai sheƙin kaza a jikin shi, akwai sheƙin kaza. To wai dan haka sai suka cuɗe suka zama abu ɗaya, sai suka zama jauhari guda biyu, uqnumani tabi'atani, waɗanda suke ainihin sheƙi da nau'i biyu, suna bayyana ainihin ɗabi'u guda biyu, jauharun qadimun wa jauharun muhdathun, da wanda yake da ɗaɗɗe ne shine na ɓangaren Allah ɗin, da kuma wanda yake fararre ne shine na mutum. Na haka ilahun tamun wa insanun tamun, cikakke Allah ne shi Annabi Isa, kuma cikakke mutum ne. Walam yubtil al-ittihadu qidam al-qadim, wannan cuɗewa bata ɓata allantakar da ke jikin shi ba, wala hudusal muhdath, haka kuma faruwar nau'in mutum a jiki bata ɓata allantakar ba. Wa qalu, waɗannan Nastoriya suka ce innal qatla waqa'a ala al-masih min jihati nasutihi. To da yake kuma tare da haka fa, amma sun yadda kashe Annabi Isa akai. To in ka ce musu, a yanzu kuna nufin Allah cikakke ya haɗu da mutum cikakke su zama abu ɗaya, kuma Allah ya bar mutane su kashe? Sai suka ce a ai nasut ɗin ne, Allah ne da kanshi ya kashe abin shi.
La min jihati lahutihi, ba ɓangaren bawa ɗin ba ne, ba ɓangaren mutum ba ne ya kashe shi, ɓangaren Allah ne ya kashe shi. An gane? Min jihati lahutihi. An fahimta? Eh, gashi: innal qatala waqa ala al-masih min jihati nasutihi la min jihati lahutihi. An fahimta? Wato ɓangaren kisan ya faru ne ta ɓangaren nasut ɗin, wato ta ɓangaren mutum ɗin ne, ba wai ta ɓangaren Allah ba. Li'annal ilaha la tahulluhu al-alam. Sai suka ce domin shi Allah yo ai wani raɗaɗi baya iya shiga jikin shi. Don haka kisan da ya tashi faruwa sai ya zama ɓangaren mutum ne ya mutu, amma ɓangaren allantaka fa yana nan. Malam ya ce ka karanta littafin Almilal wan Nihal na Ibn Hazmin kenan, a juzu'i na 1, shafi na 268 zuwa 269, bi tasarrufin. Amma sai malam ya ce ya ɗan sassauya maganganun don su yi maka sauƙin fahimta. Wanzur i'tiqadati firaq al-muslimin wal mushrikin ma'a kitab al-murshid lil amin, a shafi na 132. Jama'a, kun ji waɗannan maganganu fa jama'a. Waɗannan maganganu zaka ce to me yasa za a yi ta shagaltuwa haka? Yanzu 'yan ƙungiyar Brothers da haka suke ruɗa Ahlus Sunna, salafiyun. Idan salafi ya zo yana raddin 'yan ɗariƙa ko waɗannan 'yan bid'a, sai ce me yasa kake ɓata lokacinka, ga kafirai sun tayar mana da yaƙi. Haka waɗannan ma suke gaya muku, ga sunan a cikin jami'o'in ABU da kuma cikin jami'o'i na ainihin Ɗan Fodiyo da sauransu, University Maiduguri, 'yan umma haka za su ce kana ɓata lokacinka kana ta magana akan aƙida, 'yan ɗariƙa, 'yan Boko Haram, ga yaranmu sun faɗi chemistry da physics, ga yaranmu ba sa iya engineering, ba sa iya law, ba sa iya kaza. Ai wannan shi ya kamata a bada ƙarfi. Sai mu ce gaskiya ne, amma ka ɓata, saboda wannan muguwan halin naku aka samu waɗannan yaran suka zama yan Boko Haram. Yau duk zan fasa kwai jama'a, littafi ne zan zo da shi na wani professor, maganganu ne su a jiya, sai da mai maganganun tukuna, sannan sai na koma sai na ga ya kamata ma in zo ne, ba wai in tsaya in karanto su ba, in zo da littafin ne sama sama in tattauna maganganu. Menene ya kai ga haifuwar irin wannan? Na daga ciki akwai magana da na faɗe ta jiya nan, shine malaman da ake sa ran su yi magana sai suka yi shiru. Shikenan sai matsala ce matsala, shikenan sai al'amari ya running out of hand, sai suka ja baki suka yi shiru. A lokacin nan wacce gwagwarmaya ce ba mu yi ba, Jami'ar Ahmadu Bello ta zo ta shirya wani abu a ƙarƙashin arewacin Najeriya don ta tayar da shi, sauran jami'o'i su ɗauka, a shiga gari a wayar da kai. Sai suka ƙi, saboda su kawai in dai abu ya shafi aƙida, in ya shafi ɗariƙa, ya shafi 'yan Shi'a, ya shafi 'yan kaza, su a suna ganin ba wannan ba ne. Yanzu yaran mu dai ga su nan da result chemistry, physics gaba ɗaya, dukansu a ɗauke su ABU manan, ba ga tsoro ba. Ko kuwa yaran da suka faɗi a ɗauka kashi 80% sun faɗi, ABU za ta iya ɗaukan kashi 20? Ba za ta iya ba. Ashe ba shine solution ɗinmu ba. Solution na farko, addini ya zauna daidai. Don addini ya zauna daidai, yaran nan akwai yadda za a sarrafa su. Resources ne, baiwa ce, albarkatu ne. Amma in kanku ya bugu da boko kawai, kuna ganin dole ne duka yaran su shiga jami'a. Kai ka kalli yaran, ka kalli jami'o'in tare da sababbin jami'o'in da ake cewa za a yi, babu jami'o'in da za su iya ɗauke yaran. Idan ka shiga ƙasashen Afirka kaf, sai ka je ka ga kamar can ne ma 'yan Najeriya suke. Duk wata ƙasa ta Afirka in tana da jami'a, sai ka je ka samu 'yan Najeriya sun gudu can sun tafi suna karatu. Sai ka ce to me ya faru? Ina namu jami'o'in fa? Sannan ka shigo nan kuma sai ka samu namu a cike. Waɗannan da ke karatu, in a yau aka ba su admission, nan da shekara 5 duk sun gama ko? A daidai lokacin kuma kowace shekara irinsu sun taso. Ashe solution to our problem ba shine waɗannan yaran su shiga jami'o'i ba kawai. A tsaya a yi nazari, samar musu da alƙibla da addini da ilimin addini mai kyau, wallahi shine gaba. Don haka ku fahimci wannan jama'a. Don haka ko kaɗan mu musulmi ba mu imani akan cewa solution na mafitan matsalar mu shine wai kowa ya zama yana da digiri ba. Wannan babu tsarin da zai iya samar da haka, ko a American da suke uwayen 'yan boko.
Haka jama'a ku ji waɗannan maganganu, dole ne a je a yi ta yin su game da aƙida, a gyara aƙidar musulmi. Malam yake cewa wa man qala inna shay'an min sifatillah azza wa jalla halun fil abdi, idan wani mutum ya ce wani abu na siffofin Allah yana shiga, shine halun, ba halun bane nan, halun, halla ya hullu, halun mai afkawa ne cikin wani bawa. Wa qala bitab'id ala Allah, kuma ya ce rabin wane to Allah ne, rabin shi kuma mutum ne, irin waccan aƙida ta Nastoriya, kamar yadda Mami Wata rabinta mutum ne, rabi kifi ne ko? To duk wanda ka ce bitab'id ala Allah, ka ce rabin shi Allah ne, shine ba'duhu Allah wa ba'duhu insanun, faqad kafara, to wannan mutum ya kafirta. Wal qur'anu kalamullah laysa bi makhluqin, Qur'ani magana Allah ne, ba abin halittawa bane. Qur'ani ba halitta bane. Wannan magana an yi ta a baya ko? A can munasaba ce ta raddi zuwa ga Mu'tazilawa da Jahmawa da sauransu. A nan kuwa fa wani raddi ne ake so a yi wa 'yan wannan hululiyar. Bari ku ji yadda suke cewa kafin mu karanta. Ka da Qur'ani magana Allah ne? In ka ce eh, ce madalla, Alaramma ya haddace, ya haɗiye. Yanzu kenan magana Allah siffa waye Allah? Siffa Allah ana raba ta da Allah? A'a. Wato siffa Allah wani ɓangare ne na Allah eh. To yanzu kaga a cikin Alaramma akwai Allah kenan, akwai wani ɓangare na Allah. Sai sun bi ka a hankali, ka yadda Qur'ani magana Allah ne? Ne ce eh, shikenan. To kuma Alaramma ya haddace eh. To yanzu Alaramma ya haddace magana Allah eh. A cikin Alaramma yanzu akwai magana Allah eh. Magana Allah kuma siffa Allah ce eh. To ka gani, kaga akwai wani ba'ari na Allah kenan a cikin Alaramma. Ita ce zai raddi na yace wal qur'anu kalamullah, Qur'ani magana Allah ce, laysa bi makhluqin, ba halitta bane, wala halun fi makhluqin, kuma ba abin afkawa bane cikin ainihin halittu. Wato Qur'ani da aka ce magana Allah ne, kaka ce afkawa, a dan adam karanta shi kawai yake yi. Wa annahu kayfa ma tuliya wa quri'a wa ufiza fa huwa sifatullah azza wa jalla. Shi Qur'ani ta duk inda aka karanta shi ko aka yi tilawa shi ko aka haddace shi, to siffa Allah ce. Wa laysa darsu ha min al-madrus wala tilawa min al-matlu, li'annahu azza wa jalla bi jami'i asma'ihi wa sifatihi ghairu makhluq, wa man qala bi ghairi dhalik fa huwa kafirun. Malam yace wa laysa darsu min al-madrus, gashi a ƙasa sai yake cewa min al-madrus saqata min kha. Wannan yana ishara ne zuwa ga ainihin wata nuska wadda ya zama wannan kalmar ta fada a ciki. Sai ce walaysa dars min al-madrus, wato shi Alqur'ani da ake darasin shi, to ba wai abu ne wanda za a ce an darasce shi shikenan, an kama an yi consuming ko an haɗiye shi ko an taune shi shikenan ya tafi ba. Wato abu ne ka karanta shi sai ka iya karantawa. Shin ka rage shi ne daga yadda yake? Baka rage shi ba. Magana ce tana nan a rubuce, in a rubuce ne, in a haddace ne tana nan. Kenan ashe darasin shi, karanta shi baya rage mishi wani abu daga cikin abin da yake tare da Allah. Don haka sai ce Alkur'ani ba wai a matsayin darasi ne yake wanda in aka darasce shi shikenan an darasce shi ba. Wato kamar abinci ne ka tasa a gaba, idan ka ci shi ya wuce. To Ƙur'ani ai ba haka bane. Wato ba a consuming ɗin Ƙur'ani, karanta shi yana sa ya ragu ya ƙare. Wala tilawa min al-matlu, haka nan kuma tilawar shi daga abin da kake karanto shi din ba raguwa yake ba. Idan a littafi yake ka darasce shi, baka rage shi ba. Idan da ka ne ka tilawanto shi, baka rago shi daga inda yake ba, balle a ce saboda an karanta shi so kaza to yanzu ya ragu.
Sai ce li'annahu azza wa jalla, saboda shi Allah mai buwa da ɗaukaka, bi jami'i asma'ihi wa sifatihi ghairu makhluq. Shi Allah da siffofin shi gaba ɗayansu ba halitta ba ne, halitta ne daɗewa ke sawa su yoɗe su ƙare. Yanzu ka aje sabulu a ban ɗakinka, duk sanda ka gama komai ka wanke hannunka ka tafi, kana nan za ga me ya yoɗe. Ka buɗe abin ƙanshi na ɗaki ka rataye, gashi nan sun tume me iska ce kawai take kaɗa shi, kafin wani lokaci ya yi ne ya ƙare. Wa man qala bi ghairi zalika fa huwa kafirun. Wannan magana ita ce kawai daidai, wanda kuma duk ya faɗi wata magana wadda ba wannan ba to kafiri ne. Wato abin da ya sa waɗannan maganganu ba su yi wa 'yan bid'a daɗi gaba ɗaya, to sai malam yake nuna waɗannan maganganu ba wani saɓani a kai, iyakacin maganar kenan. Kana faɗin wata magana saɓanin haka, to shi kenan ka shiga halin ainihin kafirci. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Malam ya ce wa na'taqidu anna al-qira'ata al-mulahhana bid'atun wa dalala. Qira'a, karatun alqur'ani mai lahani, mai tintiɓe, mara tajwidi, bid'a ce kuma ɓata ce. Jama'a, kun ji yadda Ahlus sunna ke magana ko? Dan nakan yi magana nan wani lokacin sai Ahlus sunna su ji tayi nauyi. Na ce ka haddace Qur'ani ka yi bid'a, sai wasu ga kai da ba haka aka faɗa ba, dan kada yan bid'a su soke mu. Sun daɗe ba su soke mu ba, dama a cikin sukan muke mu game da su. Ina fata an gane. Ka karanta Alqur'ani da lahani, kana sauya wasali, da lahani kana sauya harafi, da lahani kana naghama shi yana zama kamar waƙa, bid'atun wa dalalatun, bid'a ce kuma bata ce. Na kuma da ka samu lada, wuta zaka tafi. Gashi a ƙasa ma da yake cewa unzur Tabaqatul Hanabila, ka duba littafin Tabaqatul Hanabila, wato ta Alfarra da kuma ainihin Ibn Rajab su suka haɗu suka, da kuma Tazkiratul Huffaz, da littafin Ighasatul Lahfan, da littafin Rawdatul Muhibbin. Allahu akbar. Wa qad bahatha Ibn al-Qayyim hadhihi al-mas'ala fi Zad al-Ma'ad. Ibn al-Qayyim ya tsaya ya binciki wannan matsala, ya tattauna ta a Zad al-Ma'ad a mujalladi na 1, shafi na 483 zuwa 493, bahsan mustawfa, cikakken bahasi. Wanzur Kafin Ra'a, ka duba littafin Kafin Ra'a, yana nan muna da shi, ƙaramin littafi ne amma mai fa'ida. An muhdathatil lahwi was sama, yana magana ne kaɗe-kaɗe da raye-raye da ake a masallaci. Ibn Hajar al-Haitami, na Ibn Hajar al-Haitami, ba Haithami ba, Haitami. Shi ma faɗan bid'a ne wajen asma'u wa sifat, amma sai yan ɗariƙa suka shawo mishi wadda tafi kanshi. Da aka zo da kaɗe-kaɗe kai, sai tashi ya rubuta littafi, ya ce waɗannan kiristoci ne. Ya littafi, shi ma ɗan uwan ɗaya ne, amma wallahi da suka shawo ya ga bajujala, ya ce kai, ya ce wallahi wannan ba addini ba ne, dole ya rubuta littafi Kafin Ra'a an muhdathatil lahwi was sama, ya ce sam wannan ba addini ba ne. Mata uliman nasu fi dinina bi anna al-ghina sunnatun tuttaba wa an ya'kula al-mar'u akla al-himar wa yarqusa fil jam'i hatta yaqa wa qalu sakirna bi hubbi al-ilah wa ma askara al-qawmu illa al-qisa. Haka mawaƙi ya ce. Yaushe aka gaya muta, a ina mutane suka samu labari cewa addinin mu kaɗe-kaɗe da rere ne? Mutane su yi rawa, su yi tawajudi, su ce sakirna bi hubbil ilahi, ai mun bugu ne saboda san Allah. Ka ji tsinannu, wai maye ne suka shiga saboda san Allah, ushaku. Sai ya ce wa ma askaral qawmu illa alqasa. Ya ce wallahi sun ci sun ƙoshi ne kawai da iskanci shi ya bugar da su. Jama'a, wannan harkar fa wallahi da gaske ce. Wallahi dole Ahlus sunna su tashi su karatu kuma su tinkaru waɗan, sannan dole a mallaki kayan aiki, kuma dole a yi magana. Amma wallahi aka yi shiru an zama munafukai, an zama munafukai. Sai an tashi an yi magana. Duk abin da yan bid'a za su yi, kuma ni abin da yake bani mamaki, yan bid'a nan ba da mala'iku suke aiki ba. Abin duk da suke aiki suke ta'addanci da shi, kowa na iya samu.
To ya aka su 'yan bid'a ma suka samu, ko ba za ku iya samu ba? Sai dan kun samu gidadawan malamai. Ina fata an gane. Yo, 'yan bid'a suka gane cewa sun yi barazana da makami shikenan za a daina wa'azi. Yo, kai, kowane ɗan bid'a ba zai wannan barazanar ba? Dan ya zo karatu an ƙure shi, ya yi irabi an ce ba daidai ba, ya zo da littafi an fassara mai littafin, ya ji abin ya ƙure shi, to sai koma sai ya haƙura. Sai ga a yo ga wasu fa da suka faɗa aka ce ƙarya suke, sai suka sa makami, kuma sai aka yi shiru. Shi ma me zai yi? Shi ma sai sa makami. To da haka wallahi za ku faɗaka, ku faɗaka al'ummar musulmi. Malam yake cewa a duba wannan littafi Kafin Ra'a na ainihin wato sha Ibn Hajar al-Haitami a cikin shafi na 52 zuwa da 3, sannan da kuma littafin Ithaful Jama'a li Sheikh Mahmud At-Tuwaijiri, Hamud At-Tuwaijiri, shafi na 434 zuwa 440 daidai. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Ta yanzu a fara maganar waƙe-waƙe da sauran abubuwa waɗanda zan jinkirta saboda ku kanku ahli sunna da kuke da'awar salafiya za a yi muku kulun kulufita, saboda kusan kowanne ahli sunna sai ka same shi da handset ɗin shi da wasu 'yan waƙoƙi ya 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 ya, wai wai wannan wai sa ce wai a sha'arun diniya anashidun. Wallahi bid'a ne. Zan zo muku da littafan malamai, za ku ga maganganun da suka yi. Anashid, duk wanda yake da ita wallahi ya goge, bid'a ce, ba addini ba ne. Wallahi yaudarar ka suke yi, ba su gaya muku gaskiya ba. Sai ka ji har ringtone an sa murya wani dan yaro yana wani ƙarya, wai yana yin karatun islamiyya. Ƙarya ne. In dai waƙa ce, wallahi al'azimi, da irin waɗannan da za ka ga ainihin suna yi a cikin tashoshin Almajid da tashoshin Iqra Alfada'iyya da sauran, wallahi bid'o'i ne, wallahi ku basu. Babu wata shegiyar waƙa da ake kira anashidun islamiyya. Malam Muhammad Nasiru Din Albani ya ce da muna islamiyya, yadda ake waƙoƙin ma daban ne na islamiyyar, anashid din ma na islamiyya da daban ne ake yin su. Yanzu fa sun ɗauki tarab, an kawo kayan kiɗa, an kawo wasu sauti, an yi musu background. Wallahi al'azimi ba addini ba ne. Allah ya kai mu mako mai zuwa, za mu zo da duk waɗannan shegantakun su Kardawu suka ɗaure musu gindi a wannan zamanin. Kun fahimta jama'a? Saboda haka kun ga tashan nan da ke kan DSTV Al-Islam, wallahi tasha ce ta 'yan bid'a, ta daina ruɗarku. Saboda za ku ga an je an kasu wannan Yusuf Islam, wannan Cat Steven ɗin nan, suna waɗannan waƙoƙin. Shine za ka ji ainihin ana "Give thanks to Allah morning and the stars." Duk yan iska ne wallahi, wallahi tallahi. Su ɗin ne su Bob Marley ne suka sake juyowa, wai sai aka islamization. Wallahi su Bob Marley ne, ba bambanci. Saboda haka su Kardawi suka zo suka bai wa su Cat Steven wannan Yusuf Islam fatawa, wai to wai yanzu zai iya islamizing waƙoƙin shi. Saboda haka shikenan sai ga an nuno shi a studios suna rawa shi da samarin musulmi, amma wai wannan ana shi islamiyya. Duk ga su nan ustazai a Kaduna, kowanne za gan shi ya dan aje gemu, yana dan sa shirt ɗin shi. A shi wallahi ya fi son irin na Cat Steven, ba tsaurin ra'ayi a ciki. Sai ga an dan sa yana dan yin haka, yana dan yi wai wannan a anashid islamiyya. Wallahi ƙarya ne. Za mu zo muku da maganganun malamai, za ku ji abin da malaman sunna suka ce. Saboda haka ku goge su. Amma idan karatuttuka ne na waƙoƙi na littattafai, wannan ba a hana ba, amma bari ku ji shi ma sharri ya shigo. Akwai karatuttukan littattafai su ma da aka sanya musu waɗannan irin nagamin, to shi ma wallahi tallahi sharri ne. Amma karatuttukan littattafai, Allah ya kai mako mai zuwa zan zo muku, za ku ji malamai ba su taɓa inkarin wannan ba. An karanta Mulha, an karanta Alfiya, an karanta kowanne, wannan waƙe ne. Amma me ya kawo sai an yi background da wasu music da wasu ɓaram ana yi, kuma shikenan abu ya koma ya zama ba addini ba? Wallahi tallahi ku bari. Amma yanzu duk inda kake wa arewacin ƙasar nan tamu da kudanci, zaka je ka samu malaman islamiyya duk suna da shi a handset ɗinsu, da da'awar cewa ai wannan ana shi islamiyya ne. Sai mako mai zuwa za mu karanta a inda zaka ji ya ce wa annal qasa'ida bid'atun wa majraha ala qismaini, fal hasan min zalika Min dhikri ala'illahi wa na'ma'ihi wa izhari na'ati salihina wa sifatil muttaqina, fadhalika ja'izun, wa tarkuhu wal ishtighalu bi dhikrillahi wal qur'ani wal ilmi awla bihi. Wa ma jara ala wasfi al mar'iyat wa na'ati al makhluqat فاستماع ذلك على الله كفر, واستماع الغنى والرباعيات على الله كفر, والرقص بالإيقاع ونعت الرقاصين على أحكام الدين فسق, وعلى أحكام التواجد والنغم لهو ولعب, وحرام على كل من سمع القصائد والرباعيات الملحنة الجاري بين أهل الأطباع على أحكام الذكر إلا لمن تقدم له العلم بأحكام التوحيد ومعرفة أسمائه وصفاته. Wallahi tallahi, babi ne mai girma jama'a. Wani shaɗanin malami mai suna Judai ɗan Kuwait, zan zo da duk tarka zan hada zan yi mishi raddi. Shine ya karantar da wannan mara kunyan saurayin Amru Abdulmun'im Salim, wanda ya zo yanzu yana rashin kunya ga manyan malaman duniya. Wannan Judai'u shine ya karantar da shi. Ga su nan duk ire-iren su zan tarkato su. Na san na taɓa maganar su a cikin karatu na ainihin abin nan da muke, wannan littafi wa yake da suna karatun ilal ne ko karatun ilal ne na zauna ne maganar su a karatun ilal dai ko karatun ɗaya mustala ɗin alba'isul hafiz, a karatun ba'isul hafiz. To amma da yake karatu.